Assalamu alaikum warahmatullah. A masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tashar tamu mai suna Nas TV. A wanda yake insha Allah a cikin wannan tashar mai suna Nas TV za mu kawo muku tutorial lecture akan yadda ake haɗa color change, yadda ake haɗa color change kamar yadda kuke gani a nan. Gashi nan color na wannan rubutun yana caccanzawa. So insha Allah kai tsaye yanzu zan buɗe editor ɗina domin na kawo wannan code ɗin ku gani kamar haka. Yanzu zan yi saving ɗin wannan editor ɗin a desktop ɗina. Na danna save as, ina son sai a desktop. A wurin rubuta mar change, an sa mai change.html. Gashi nan zan yi saving ɗinsa. Gashi nan na yi saving ɗinsa. To kada ku manta, idan kun kula a nan desktop ɗina ina da wannan hoton wanda zan sa a gefe. Ina da shi zan sa, shi ne kamar wannan image ɗin da yake a nan kenan. So zan zo in design ɗin wannan color ɗin, black color, da kuma wannan sauran abubuwan. Yanzu shi zan je in yi kai tsaye kamar yadda kuke gani. To gashi na buɗe editor ina yanzu kai tsaye zan sa doctype, ko kuma bari sa gaba kai tsaye tunda Sublime ne, syntax ne wannan gaba ɗaya na HTML. Gashi nan na sa su, wanda ke duk suke sauran channel ɗin sun saba ganin yadda ake rubuta syntax na HTML. To yanzu a tsakanin body da body ɗin nan zan zo na yi design ɗin da nake son yi yanzu na wancan abun. Kai da yanzu abin da zan fara yi shine zan fara sa table. Table a nan zan fara sa table. Zan sa table. Gashi na sa shi open table da kuma da closing table. So a nan table ɗin ina so in bashi border ɗina ta zama 1. Ina so in bashi border 1, color ɗinta ina so in bashi color ta zama, color ɗin ta zama black. Color ɗin ina so ya zama black color. So black color zan iya sa wannan hash ɗin, sai in sa 00 guda shida, daidai ke da black color. So ina so faɗinsa, width ɗinsa, zan ba shi ya zama equals to, bari in ce 80%, ya zama 80%. 80% nake so ya zama. Sannan height ɗinsa, tsayinsa kenan, ina so ya zama, ina so height ɗinsa kuma in ba shi kamar, bari ba 8% kawai, tsayinsa a sama kenan. Zan ba 8%. So ina so ya zama a center yake, zan sa align ya zama center. To yanzu na fara yi body kenan. So abu na biyu da zan yi a cikin nan table ɗin, sai yanzu creating ɗin TR, table row kenan. A tsakanin table row ɗin nan sai yanzu creating ɗin TD, table data. Gashi na creating ɗin TD. So a tsakanin wannan TD ɗin a nan zan sa image ina yanzu. Gashi nan na buɗe open and close ɗinsa kenan. So ina so in sa image a nan, zan sa image. Source ɗinsa shi ne wannan image ɗin da nake son yi amfani da shi. Wannan gashi na zama g2.png. So yanzu zan rubuta a nan, zan ce g2.png. So na sa image ɗin kenan. To yanzu bayan da na sa wannan, to a wannan table data ɗin nasa ina son ba shi width ɗinsa ya zama kamar yana da a wurin by 5% kawai, a wurin by 5%. Sannan border ɗin shi ina so BG color ɗin shi ya zama BG color, background color ɗin shi ina so in ba shi kamar wannan color ɗin, bari in ba shi wannan color ɗin.
Ba shi wannan color ɗin. So shine a taƙaice. So ƙasa gurin wannan black ɗin da nake so rubuta, sai in fita daga nan a cikin table ɗin ne. To a cikin table ɗin sai in zo in ƙarasa wani table data ɗin, td kenan. A td gashi nan creating shi. To a tsakiyar td ɗin a nan zan zo ne creating ɗin wannan rubutun da nake so ne creating yanzu. A zan ce welcome, zan ce welcome to the, zan ce misali welcome to the, bari ce full stack, welcome to the full stack developer development center. So wannan rubutun shine rubutun da nake so in ba background. Gashi na rubuta shi. To daga wannan rubutun da na rubuta a yanzu, abin da zan yi a nan gaba a shine bari in gama design ɗinsa dai tukuna. So yanzu zan zo nan zan yi linkin CSS line domin na bashi wannan background ɗin da nake so in bashi na color. So kafin nan ina so shi wannan image ɗin, shi wannan rubutun da na sa ya kasance na bashi akwai style ɗin da nake son ba wannan background color ɗin da na sa. To kaman shi wannan ɗin nan TD ɗin nan da na bashi a nan. So abin da zan yi a nan shine shi wannan TD ɗin yanzu ina so in bashi background color. Shi ma in bashi yanzu background color ɗin shi zan bashi black color. Zan ce 00 guda shida daidai yake da black color. Tun da na bashi wannan black color ɗin, zan zo na yi creating style a nan, line link kenan. Zan ce style equals to, bari ba shi color ɗinsa, in ce ma red color. Zan ce red color. Color ɗinsa na so ya zama red color. So color ɗinsa ya zama red color. Font weight ɗinsa, faɗin rubutun ya zama font weight ya zama bold, ya ɗan girma kenan, bold kenan. To text, zan ce text shadow. Amma kafin nan bari yi saving, bari ɗan yi refresh. Bari in buɗe shi ku ga yadda abin yake tafiya. Gashi nan a nan zan buɗe ku ga yadda design ɗin, ku ga design ɗin yadda yake tafiya yanzu. Na yin sa a hankali a hankali. So yanzu bari in ƙara ci gaba da a wannan abin, bari na ƙara zoom ɗinsa don aku gani a yadda abin yake tafiya. Bari na ƙara ɗan zoom ɗinsa kaɗan. Wato yanzu a nan na ci mai bold. So abin da zan sa yanzu, zan bai shadow. A kuma yanzu yadda yake dai ja yake, ja ne jikinsa. So yanzu zan zo in ɗan ƙara mai girma da sauransu. To zan ce text shadow, ina so text shadow, ga kalar da nake son bashi nan, irin shadow ɗin da yake a sama zan ce 4 misali pixel, 4 pixel, 4 pixel, then white color, ya zama white. Wato abin da zan bashi kenan. Align ɗinsa in ce ya zama center, text align ya zama yana center. So yanzu in saving za ku ga ya dawo center. Yanzu zan yi refresh don ya dawo center. Kun ga yanzu gashi ya dawo center, amma dai girman sa bai ba, gashi ya sa fari shadow ɗin white color. So yanzu zan ƙara mai girman font ɗin don ya zama.
To yanzu abin da zan yi, zan ƙara mai gida, zan ba shi font barrier. Zan ce font barrier ya zama font variant ya zama small, ya bani small cap. Small cap zai dinga sa manyan manyan baki a farko kenan, sauran sai mai su yan ƙanana ƙanana. So font family zan ce bani Arial. Font family mun ce bani ada Arial. So shine wannan a taƙaice. An ga na yi saving ɗin shi, bari in ƙara refresh ɗin shi. A kun ga yadda ya canja. To yanzu girman sa zan ƙara girman rubutun. Zan bai font size ɗinsa domin rubutun ya yi girma sosai, ya zama babba sosai. So yanzu bari ce font size, font, bari ba font size, nan bai font size, bari ce 50 pixel. Na shi zan yi refresh. A kun gani ya ƙara girma sosai. So amma ya girma da yawa, bari ɗan rage shi ya zama kaman 40 pixel, 40 pixel. Yawwa, ya haka nan 40 pixel. So yanzu sai canja color da nake so in yi. Zan zo ne create in class domin color ɗin ya dinga canjawa. So yanzu a nan kamar wani gurin wannan rubutun shi nake so color ɗin ya dinga canjawa. Welcome to the full stack developer, wannan nake so ya dinga canja. To daga nan abinda zan yi nan, sai na zo ne create ɗin class. Zan sa wannan span ɗin, na sa span. To in na sa wannan span, sai in bai gaba, sai ce class equals to, bari ce mai color change, bari ce color change, color change. Shi ne sunan class ɗin da na bashi. So nan sai in rufe wannan span ɗin. So nan center ɗin shi ma ina so ya fito daban. To yanzu abin da zan yi a nan, sai in koma nan cikin CSS. Zan ba da body background, body background. Ok, bari create na style ba, bari ce style. To tsakiyar nan zan sa style na CSS kenan. Zan ce body background ɗinsa, background color da zan ba body ɗin, ina so ya zama zan ba shi wannan background color ɗin. Wurin ba shi 666, ba shi 33. To color na body ɗin kenan. So yanzu abinda za a yi a nan, zan zo yi calling ɗin wannan class ɗin, wannan na ce mai class equals to change color. To shi zan yi calling ɗinsa a nan, zan yi design ɗin wannan color ɗin da zai dinga canjawa da CSS. So a nan zan ce color change, zan ce color change. So yanzu zan yi design ɗin wannan background color ɗin a cikin nan. To farko zan fara cewa zan ce at keyframe, at keyframe, sai ce, sai kira sunan wancan function ɗin color. Zan kira shi da color change, Color change, color change, sai in buɗe wannan shi ma. To a cikin sa ce color change, na ce color change animation. Ok, color change na cikin wannan, bari cire wannan tukun, na sun gama da wancan tukun sai in yi wannan. Wannan color change yanzu a cikin sa yake. To color change sai in ce animation, animation ina so ya zama color change. Zan ce color change, color change zai zama in 2 seconds, infinite, zai dinga yi sosai ba tare da ya tsaya ba, zai dinga repeating a wannan second din, 2 second kenan. Color change wannan kenan. So abinda zan yi a gaba, daga nan sai in zo in shiga nan kuma sai rubuta wannan at keyframe din, at keyframes, to sai in ce color change, color change, color change. Abinda zai faru shine at 2%, lokacin da yana 2% color din ya canja da color zai zama red, 2% kenan. Yayin da yake kuma at 25%, me zai faru? Color din ya canja, color din ya zama ya ba mu wannan color din BF 55 EC. So yayin da yake kuma a 50%, a 50% color din ya canja da white color, ya canja da white. Yayin da yake kuma a 100%, yayin da yake a 100% color din sai ya zama ya canja da a wancan color din na biyu kenan, da wannan color din mai BF ya canja da wannan color din. So yanzu zan yi control N yi saving din shi. So zan koma na refresh, za ku gani inda ya daidai, kuma color ya fara canjawa. Kun gani gashi ne ya canjawa. So wannan shine yadda ake a haɗa color change. To idan na so kuma ya dinga tafiya a nan, zan dawo in yi wannan code ɗin a nan. Daga nan sai rubuta wannan code ɗin, marking, sai yanzu ƙarshen nan ma sai an sata closing ɗinsa. To yanzu ne refresh ne sai bin dinga tafiya yana wucewa. Idan ne refresh ɗin shi, kun gani yadda yake. To wannan shine yadda ake haɗa a color ya dinga cancanzawa. Insha Allah kada manta dai da yin subscribing a wannan channel ɗin, kuma inda ana bidiyo wannan channel ɗin za mu ci gaba da kawo muku a bidiyoyi lecture masu ma'ana. A yi sharing, a yi subscribing a wannan channel ɗin namu mai suna Nas TV. So insha Allah a tutorial ɗinmu na gaba za mu kawo yadda ake design ɗin home page da kuma yadda ake link na wannan home page ɗin na website wanda yake mai kyau, wanda za ka iya yin home page mai kyau. Insha Allah a cikin lecture mu na gaba za mu yi wannan abubuwan. Kada manta da sharing da kuma yin subscribing. A wannan shine a taƙaice yadda ake color change. Kuma gashi nan yana canjawa color ɗin, ya gashi nan yana canjawa. So shine iya in kuma gaba ɗaya kake so yayi, to ba sai ka sa wannan span ɗin ba, sai ka sa gaba ɗaya a code ɗin a tsakiya. Idan kana so gaba ɗaya dinga canjawa, to daga gunda na sa span ɗin nan.